Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Za mu muku amsoshi bisa tambayoyin da aka yi. Gaskiya muna taƙaita talhis ne muke yi, in ba haka ba ne gaskiya bayanin da muke yi yana iya ɗauki awoyi da yawa. To don wannan ne mutane ba su da jimiri saurara ko minti 10 ma sai ka gani su ce ya yi yawa, ba sa tsaya su ji. Kenan don wannan ne za mu taƙaita don yadda za ku gane kaɗan akan addinin musulunci da zamantakewa na duniya duka da na lahira, shine za mu bayyana muku. To akwai wani malami wanda ake cewa Isa bin Yamin ya yi tambayoyi guda huɗu, mun ba da amsa akan guda wanda muka ba da bayani akan iddan mace a gida ko a gidansu. Yanzu kuma tambayan shi na biyu ya ce menene mas'uliya, responsibility na mutum ko na gubernar ko préfet ko gwamna ko dai sarki ko mai gari ko wane ne dai, yaya ne zai hau kan shi? To gaskiya ga hadisi kin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ya kumshi duka komi da komi, ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ya ce ku duka ku makiyaya ne, kenan ya kamata ku kiyaye, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ya ce kuma dukkan ku ana tambayan ku, ku ne mas'ul, ku ne responsible akan abubuwan za a tambaye ku wanda za ku kiyaye, wanda kuke renon shi. Kenan wannan yana maimaita ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don girman abin ne, responsibility kin. Wal imamu ra'in, ya ce limam wanda yake gaba akan ko ne ne, in gubernar ne, limamin masallaci ne, limamin ƙasa ne, waliyul amri ne, sarki ne, gwamnati ne, shugaban ƙasa ne, ɗan majalisa ne, mai gari ne, kowane ne, ya ce ya kamata ya zamanto shi ne yake kiyaye da jagoran shi. Kenan abin da aka sa shi gaba ya kamata ya ɗauki, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, shi ne za a tambaya a lahira akan kiyaye da yake ma mutanen da suke ƙasan shi. Warrajulu ra'in fi ahli, ya ce namiji gaskiya shi ma yana da responsible a cikin gidan shi, iyalin shi. Wa huwa mas'ulun an ra'iyati, ya ce shi ne kuma wanda za a tambaya akan yaya yayi da iyalan shi kafin Allah ya ɗauki ransu. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, kuma mace ita ma za a tambaye ta akan yaya ne take kiyaye a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta yaya ne ta yi lokacin da take gidan mijin ayyukan nan duka. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi, kuma wanda yake aiki ƙarƙashin wani an ba shi riƙon amana, wa huwa mas'ulun an, shi ma za a tambaye shi. War rajulu fi mali abihi, kuma yaro ko mace za a tambaye shi akan yaya yake kuɗin uban shi, kuma wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi ne za a tambaya akan wannan abun. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan wannan karara ne, maimaita ne don ƙarfin abin ne. Kowa da kowa ya ce responsible ne, mas'ul ne daga kiyaye abubuwan da Allah ya ce a yi, kuma abubuwan da Allah ya hana akan mutanen da kake suke ƙarƙashinka, ko wane ne, masaki ne, ko na gidanka ne, ko ma'aikatanka ne, ko ina ne dai. Rawahu Ahmad. Wannan hadisi babban hadisi ne, Ahmad ne ya rawaita, wa Shaykhani, Buhari da Muslim, wa Abu Dawud da Abu Dawud wa Nasa'i. Kenan hadisi ne muttafaqun alai. Kenan wannan abun yadda kace yaya ne shugaban ƙasa kai yanzu ina responsibility nan gaskiya da wuya a ɗauke shi daidai, tunda ya zamanto shugaba bayya son rai, bayya bambanci, ya zamanto yana da imani, yana da amana, yana da adalci, yana da faɗin gaskiya, Kenan yana sa ido a kan talaka ya suke yi a cikin ƙasa duka, yaya ne ake yi, kuma ya sa mutane wanda za su mushi kulawa, za su bashi rahoto duka abubuwan da yake faruwa. To yanzu wannan abin gaskiya mutane sai su ɗauki nauyi a kansu, gaskiya da wuya su cika, tunda ba su da maniyan cika. Sai ka gani kowa aka bashi, shi shugaban ƙasa an bashi responsibility ko ya ɗauka ma kanshi responsibility, ya ayyana mutane su ma busa yi da kyau, in ba wani cin kuɗi ba da rashin amana da rashin kiyaye da haƙoƙin mutane. In ba haka ba ne ba abin da ake yi gaskiya. Kuma ƙasar namu gaskiya ba ƙasar musulmi ba ne. Kenan akan haka ma gaskiya Allah zai tambayi kowa da kowa wanda aka sa shi gaba. In ka tabbata baka iya ka yi abubuwan nan da Allah ya faɗi, ka kula da mutane tun cikin dare ne ko daji ne ka shiga ka yi bincike, ka sa mutane yaya ne suka ci, yaya ne za su ci, yaya ne ake yin. In baka yi ba haka gaskiya bai kamata ba ka jagoranci ƙasa ko gunduma ko department ko abu duka, ko an yi nomen ka ce baka so. Gaskiya in dai baka iya ba ka cika waɗannan abubuwa, gaskiya za a tambaye ka a lahira kuma za ka sha duka, wallahi al'azimi, ko wane ne. Kenan dan wannan ne annabi yana cewa mutumin da ya tambayi a bashi iko na mallakan wani abu, kar ku bashi, mutumin nan ba mai gaskiya ba ne. To ina ma mutumin da ya ɗauki shi da kanshi da ƙarfi ya ɗauka ikon? To ka gani wannan daman ba wani abu ba ne, kawai son rai ne yawanci. Tun da aka kafa Nijar kin nan gaskiya da wuya ka samu shugaban ƙasa mai adali, mai amana, mai riƙon gaskiya, kuma yana kula da talaka. Sai dai suna goda dai kaɗan kaɗan, amma duk da haka gaskiya wannan abun babban abu ne. Mutum in dai ya tabbata bai ya iya cika, kawai ya bar gurin nan a nemi waɗansu wanda suke iya su yi. Kuma baka sa son rai, kuma baka fushi, baka gaba da kowa da kowa. Kai maslahakin ƙasa ne za ka diba, intérêt kin ƙasa da intérêt kin talaka ne za ka diba, ba ruwanka da kowa da kowa. Kenan abin da zai kawo maka amfani shine ya kamata a diba. Kenan wannan cika shi kaga Binyamin da wuya ne, mutumin da bai cika gaskiya a lahira za a tambaye. Tambayan ka na uku kace menene bala'in da mutum zai fada a kan cin riba? Gaskiya wannan Allah ya la'anci mai cin riba mutum, don wannan ne a yi nesa da shi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'ana Allah akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala hum sawa. Yace Allah ya la'anci duk mai cin riba da wanda yake wakilin shi, wanda yake rubuta, da wanda yake shaidan shi. Wa qala hum sawa. Kenan kaga yawancin bankuna gaskiya duka a riba ne ake aiki da shi. Kenan nan haram ne riba, ko kaɗan shi ne gaskiya bai kamata ba mutum ya ce. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin azim. Kenan Allah yana shafe riba, yana rage, yana talla, yana hallaka riba, wa yurbi sadaqat, yana girmama sadaqat, yana yawaita, yana neman kishi, yana ƙara ma mutum yana yawan sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin azim. Allah bai ya so kafiri mai ɗaukar zunubi da yawa. Kenan nan kaga riba babban abu ne, bai kamata ba mutum ya aikata shi. Kenan Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Kar ku ci riba ninkan bininki, ku yi dubule dubule kin shi, ku amshi kuɗin mutane ku ƙara in lokacin biya. Wannan haramun ne, kuma musiban shi a lahira gaskiya mutumin da yake cin riba a duniya ma zai fara gani kafin ya tafi lahira. Allah Qur'ani yana cewa allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu shaytanu min al-mas. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa halalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Kenan Allah ya halitta, ya harrama, ya halala kai a tijara, kasuwanci, ya harrama riba. Duk wanda yake cin riba a lahira gaskiya zai tashi kamar mutumin da aljani ya shafa shi.
Ya taɓa shi kenan haka a birkice zai tashi a lahira, kenan makoman shi wuta ne. Kenan ku bar cin riba, bai kamata ba mutum ya yawaita cin riba ko kaɗan ne ma, gaskiya bai dace ba, a lahira makomanka wuta ne. Kuma Binyamin, tambayanka na huɗu kace yaya ne namiji ya ba ma mace hannu su gaisa? Gaskiya in ba muharim kinka ba ne, wanda babu aure tsakaninku, iyayenka ko ɗiyanka, wannan haramun ne, jamhurul fuqaha suka ce. Amma waɗansu malamai su Abu Hanifa da Ahmad Hanbali suka ce in mace tsohuwa ce ba komi, wanda ba yin shahawa busanta, ana iya ba ta hannu. Amma kuma waɗansu suka ce kai ko mace ce in dai ba a yin tsoron fitina, ana iya ba ta hannu. Kenan a nan kaga gaisuwa mace da namiji gaskiya haramun ne, bai kamata ba. Kawai ka gama hannayenka haka ka gaida ta yayi, amma sallama a baki wannan babu komi. Kuma don tsoron fitina ne ba a so a yawaita yin wannan. Sai ka gani kamar burgiya ne mutane suke gani. Yawanci in sun ba da hannun nan, daga nan ma sai ka ga shahawansu ya tashi, jarabansu zai tashi. Kenan bai dace ba mace da namiji su gama, in dai ba tsoro, in ba mace karama ba ce wanda bata balaga ko tsohuwa ce ƙwarai, haka jamhur suka ce. Kenan a nan haramun ne a gamu mace da namiji hannaye ko gurin taro ne ko mene ne dai. Wassalam.